Sunana Alhaji Ahmadu Hamman Ciroman Jimeta Ɗanmajin Adamawa, tsohon ɗan takarar sanata Adamawa ta Tsakiya. Alhamdulillah, na zo gurin da abun ya faru duba da irin labarai da kuma irin wasiƙu da ita kamfanin haɗa wutar lantarki take badawa. To shi yasa yau muka zo na musamman mu kalla abin da yake faruwa. Na farko da an tsoratar da mu, an ce ayi abubuwan kamar ana kama mutane ko kuma a 'yan ta'adda ne suka yi. Duk wannan mun zo mun duba, akwai al'ummomi ma da suke zama a yankin nan kuma suna rayuwa cikin sauƙi, so ba wani wanda aka ɗauka. Kuma gashi mun zo mun sami mutanen su kamar da kuka gani suna ayyukan guda biyu daga cikin hudun, lallai an fara aiki a kai. Kuma za mu ci gaba da samu ku ido mu duba. Kuma muna roƙon shi minista na wuta shi ma ya zo ga wannan abin da ya tabbatar ma 'yan Najeriya abin da zai faru nan gaba. Amma dai muna sa ran in Allah ya za mu ci gaba da matsa musu lamba, mu tabbatar da cewa an maida ma al'ummar mu wutan nan cikin lokaci kaɗan, bi'iznillahi ta'ala barakatuh. Tun da dai a yanzu suka fara bayanin, kuma daga wa'adin da suka bayar akwai kwana 15 da masu zuwa gaba. Ina ganin in Allah yadda idan muka ci gaba da matsa musu lamba, za su iya dawo da wannan wuta a cikin wannan lokaci da suka faɗa in Allah yadda. To abin da nake bada sako shine shugabanninmu kamar wakilan majalisa da suke Abuja da sanatocinmu, ya kamata irin wannan ibtila'in ya faru su dinka zuwa su gani da idonsu, saboda su tabbatar ma mutanen su cewa abubuwan da yake faruwa gaskiya ne, ba labari kawai ake ji ana zaune Abuja ba. Allah taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Al'ummar Adamawa, insha Allahu muna nan za mu ci gaba da bibiyan wannan abu, kuma za mu ci gaba da bada wasiku har gaban shugaban ƙasa mu tabbatar da cewa an warware wannan matsala biiznillahi. Kuma akwai kalaman da shi ministan wuta ya faɗa, wanda muna nan muna ƙorafi cewa ya nemi ahuwan 'yan Najeriya, domin ya ce idan ba a shirya a biya kuɗin wuta da tsada ba, za a ci gaba da zama a cikin duhu. Wannan kalman bai mana daɗi ba, kuma muna ganin cewa shi kaman bai da capacity riƙe wannan ofis, ya kamata shugaban ƙasa ya dubi a kai. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a, mun gode ƙwarai da gaske.